A jihar Kano da aka ce tuni an yi nisa wajen nuna waɗanda ake sa ran su za su yi wa jam'iyyar takara a matakai daban-daban. Yanzu haka list ana ta ganin yana yawo cewar ga waɗanda gwamna ya ɗauki fom da hannunsa na neman takara ya ba su. Wasu kuma sun je sun siya da kuɗinsu, wanda ake ganin kamar sun watsa ne a cikin kogi. Ban san ya ka kalli wannan abubuwan da suka fara faruwa tun kafin a zo ga ranar da za a yi zaɓe, tunda an ce 15 ga wata ake sa ran za a zo a yi zube ƙwarya ga waɗanda ake jin ba su gamsu da nunan da gwamna ya yi ba.
To, magana ta gaskiya, son zuciya ɓacin zuciya. Ita dimokuraɗiyyar nan da kake gani, inda kake da rai a bas haka take da rai. Kuma duk irin wannan ba alheri yake kawo jam'iyya ba. A tsaya a ga su waye al'umma suke so ko a primary election, amma ba magana alfarma ba. Saboda galibin alfarma tana haifar da matsala a cikin jam'iyya. Kuma ba masu watan tabbatar da wannan matsalar irin shugabanni da Allah ya ba jagorancin al'umma. Don haka idan haka ta faru, to ni ba na mamaki, ba don wani abu ba, saboda son zuciyar masu mulki. Kuma ita jama'iyya uwar kowa ce, sai dai idan ka samu shugabanci kai ne uwa, kai ne uba. Ba irin siyasar da bace da muka yi 1979, wanda za ka ga cewa ka duba shugaban ƙasa da ministocinsa Shagari, amma idan suka zo ba su ne a high table ba. Su Chief Adisa Akinlawai, shugabannin jama'iyya, su ne a high table, Shagari ina ƙasa tare da ministocinsa. To yanzu kai ka isa ka tsara wannan, ka ce Bola Tinubu yanzu ya zama da shi da ministocinsa su ne a ƙasa, shugabannin jama'iyya su ne a sama. Su kansu shugabannin jama'iyyar ba wai an bi tsari ne na jama'iyyar an fitar da su ba. Magana ce ta son zuciya: ga abin da nake buƙata kai min, don haka zan maka ban gishiri in baka manda.
Ba dai sun cancanta ba ne ba kuwa?
Ba cancanta ba ce. Duk waɗanda aka fitar galibi a Kano ba suna murna an fitar da su ba. Wallahi cin zaɓe sai yi musu wahala, sai ya musu wahala a cikin APC. Saboda wane ne? Duk waɗannan da suka yi wannan abin duk yaren siyasa ne. Su kuma tsofaffin da mun yarda sai dai su zama yayyenmu, amma ba iyayenmu ba. Duk cikin jam'iyyar APC gaba ɗayanta, tun da ka sama har ƙasa, babu wannan isa ce ya haifi kwamanda, sai dai ice kwamanda ƙanina ne a shekaru.
To dama jam'iyyar ka ta tsaro mataki ko abu biyu akan yadda za a fidda 'yan takara. Akwai magana ta a zauna a yi sulhu tsakanin waɗanda suke neman kujera ɗaya. Akwai kuma magana ta idan abu ya ci tura sai a je a yi zube ban ƙwarya ta a yi ƙato bayan ƙato, wato a yi zaɓen cikin gida na waɗanda suke da katin jam'iyya. Yanzu maganar da ake yi, wasu cikin mazaɓu an ga fuskoki da yawa, musamman mu ɗauki misali Kano ta Kudu, Kano ta Arewa. An ce akwai mabukata guda biyu, kowanne kuma yana ji da cewar ya kai ya kawo wanda jam'iyyar ya kamata ta saka masa da alkhairin ba shi tikitin takara, kawo a Barau Jibrin da Abdullahi Tijjani Gwarzo. A Kano ta Kudu ne aka ce mutum ɗaya ne ya fito, amma a Kano ta Tsakiya ma akwai irin wannan dambarwar da har sai da ta kai jallin ma waɗansu magoya bayan wani ɗan takara sun fito sun yi zanga-zanga.
To yanzu bari mu fara da Kano ta Arewa. Shahidin ɗan siyasa, jarumin ɗan siyasa, halattaccen ɗan siyasa, mai wa mutane alheri, mai kishin ɓangarensa da kuma kishin jiharsa, shine mai girma DSP Sanata Barau Jibrin. Yanzu ban da karambani, saboda Allah, kai ka san cewa kai Audu Gwarzo, kai ka san cewa Barau ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin Ganduje, ya fi ƙarfin duk wanda yake siyasa a Kano ta Arewa.
Wai a da ko a yanzu?
Har yanzu. A dama ya suka yi shi? Shi ka tambayi Gwarzo lokacin da aka yi primary election a Bichi, Gwarzo ina da watan goyon bayan Rabi'u Musa Kwankwaso, amma aka zo aka zuba watan primary election, Barau ya kada shi Gwarzo. To ballantana yanzu, da can fa alherinsa ma bai fito ba, hotonsa wannan da zarar yake cewa picture ba ta fito ba, ballantana yanzu da hotonsa ya fito. Barau babu wani ɗan siyasa da ya isa ika da shi a Kano ta Arewa tun daga kan Ganduje har ya zuwa ƙasa. Sai dai kawai Magana ce ta ƙiyayya. Kuma mutanen nan sun kasa gane aikin Allah, sun kasa gane kuma hukuncin Ubangiji. Suna tafiya kamar watan dabba tana cikin daji. Haka waɗannan shugabannin galibi suke tafiya. Ƙiyayyar da suka yi Barau, da ya kamata a ce su daina ƙiyayyar, saboda Allah ina saukan musu da wata aya. Suna ƙin Barau, Barau ina daɗa ci gaba. Suna ƙin Barau, Allah na ɗaukaka Barau.
A gwabza a zaɓe shi ne.
Amma sun kasa. Yanzu aka ba su Kawu Sumaila ticket direct. To yanzu saboda Allah, idan za a yi gaskiya, ba wanda za a ba shi ticket direct irin Barau. Saboda ba don wani abu ba, wajen kula da al'umma. Sannan ga neman 'yanci, sannan ga motion, sannan ga menene, gashi kuma gogagge. Amma yanzu idan ka ɗauki ruwa ba
Talakawa suna sai sun taru sun fito da shi, su ma suna ganin akwai abubuwan da yake da shi na nagartar da.
To ai mu ba wai tsoro muke ba. Gwarzon da mun kara da shi, mun ka da shi, ballantana kuma Barau ɗin yanzu. Barau na da ya ka da shi, ballantana Barau ɗin yanzu. Ya fito mana gamu da shi, wallahi haka za mu tuni mu shi abin da isa ai tim ne da su munafukan 'yan siyasa.
Su suwaye masu tim?
Su waɗannan mutanen da suke tsaye da Gwarzo ɗin munafukan 'yan siyasa ne, mukiyan mai girma Sanata Barau Jibrin ne, mukiyan alherin Sanata Barau Jibrin. Kai kan Barau Jibrin yi maka komai a Kano. Wallahi wannan ƙungiya, ba za ce wannan ministry na North West Development da ya kawo jihar Kano, yi wa duk wani mutumin Kano gata.
Ai har yanzu an ce ba a fara cin gajiyar ta.
Ai za a fara, ga ofis ɗin na a Murtala Muhammad Way, ai ba za taɓijan. Ka san komai na gwamnati a hankali ne. Amma yanzu abin da Barau yi wa Kano ta Arewa, babu wani ɗan siyasa a tarihin Arewa da ya kamanta abin da Barau ya yi. Yanzu ko police college ɗin nan da ya kawo Kabo, Barau ya kamata ka ɗaga masa tuta. Sannan kuma ga ma'aikatu daban-daban da ya kawo Kano ta Arewa. Ga wutan nan ta lantarki da ya kawo Arewa. Ya taimaki talakawa manoma, ya taimaki talakawa masu sana'a, ya taimaki tsofaffi, ya taimaki mata na gidan aure da kayan sana'a. Sannan uwa uba, wannan idan babu shi babu rayuwar mutane, shine ilimi. Barau North West, kowace local government sai da yi mata open university da motocin da za su ɗebo ɗalibai. Mutumin ƙauye ba sai ya zo Kano ya zo ya yi squatting a wajen kwana ba. Ilimi ya bayar, wannan kawai ya isa Barau ka yi alfahari da shi. Sannan Barau ya ɗebi mutane dubunnai a federal government ya ba su aiki. Barau ya ɗebi dubunnan mutane ya ba su scholarship cikin gida da wajen Najeriya. Wanda babu wanda ya taɓa yin wannan. Amma abin da yake bani mamaki, su waɗannan waɗanda suke adawa da Barau, su ko ba su ga baya suke ci ba, tun daga kan ubansu wanda suke cewa ubansu ne, uban siyasa, uban ƙarya, uban sharholiya, uban shirme, suke cewa shi uba ne. Za ka ga cewa har yanzu aikin da Barau yi tun da ifara siyasa bai taɓa yinsa ko a local government ɗinsa ba. A local government ɗinsa yanzu ka gaya min wannan abu ya yi wanda za su tuna da shi cewa ya riƙe mukaman siyasa daban-daban. Wallahi babu.
Ai baka je ka zagaya.
Billahi lazi babu. Ni na je babu.
Ka shiga ko ina lungu da sako a ƙaramar
Aba to Kano ma gaba ɗaya ko tafi local government, Alhaji, ina ne ban shiga ba wajen kamfen lokacin da muke yi da Muhammadu Bello? Ba local government ɗin da ban shiga babu local government ɗin da ban san halin da take ciki ba, ko babu local government ɗin da ban san 'yan siyasa na banza da na kirki ba.
Ai tsawon lokaci ne yanzu kuma an
Har yanzu maganar da nake maka, to idan haka ne, to ai sai in sauka daga shugabancin Arewa Media Group Organization. Wallahi in dai mutukar ba na zuwa ƙauyuka ina ganin yanayin su, wallahi sai in sauka.
Amma kuma da a ce misali mutum ya fito daga ƙauye kaza ma ya zama wani babban mukami a ƙasa ko a jiha misali, wannan ma ba kima ba ce na wannan yankin misali da mutum ya fito?
Kima ce idan kai wa mutane abin kirki, kuma rashin kima ce idan baka kula da al'ummarka ba.
Inda Barau kula da al'ummarsa, waɗannan mutane su zo. Wai shi na ji ma wasu 'yan koransa hata ake cewa shi ma an yi da shi. Wai na ji an yi interview da ni, an yi interview da kai a banza a wofi. Kai za ka zama sanata Barau mutuƙar ina da rai? Wannan shashasha ne a Kano ta Arewa zai zaɓe ka? Na ji ya ce ma wai duk jama'a suna tare da ni. Billahi da ƙarya kake, jama'a ba sa tare da kai.
Jiya jiyan nan fa aka tantance shi.
Wallahi tantancewar banza ce da ta wofi. Ashe APC ba ta so ta yi kuzari a Kano. Idan mutuƙa take ta aje Barau, ta ɗauki wannan kurman ta zo ta ce wa shine sanatanta. To sai mu ce Allah ya wadaran ma APC din da shugabannin su.
Amma mukami na baya bayan nan da ya riƙe, an ce ya taka rawar a zo a ganin da ya taimaki al'umma.
Ni bai taimake ni ba, kuma ya mun ƙarya. Daga ƙarshe ya so ma ya hallaka ni na siyasa. Na je da ɗan kwangila ta ice ɗan kwangilar ya bani daga ₦1 zuwa miliyan 10 idan ina buƙata. Da muka fito na ce kai, ni ba ƙoshashe ne, ba ɗan yin wa ɗan siyasa ne.
To ba
Yanzu idan ka same shi, shi yaron da muka je da shi, na rantse maka da Allah zai tabbatar maka da wannan labarin, ice kai kwamanda kana da tunani. Yanzu ga shi duk abin da ka sani profile ɗin da na kai ba uwar da ya tsina namu, kuma shi ya ce mun na kawo. Har cewa ike yi wai in zo ministry ɗinsa, wannan ministry ɗin ya ishe mu da ni da shi.